Shi kotu ta sake ni akan wannan karatun sai da muka yi wata 4. Sannan mujaddidi ice, to haka kuka bari hadi ya isa. Eh, sannan mujaddidi ice ka zaɓi kofin shari'an nan don gaba. Aka haɗo min su gaba ki ɗaya suna nan. Aka ce ni ban da izini ba zan karatu ba. Wannan shari'a muka dinga bugawa da shaidu da komai. Shi kansa wannan dubti ɗin wannan dubtin wannan na sabon Wada Abubakar ya san magana gabaki ɗaya, ya san duk irin gwagwarmayar da muka yi, tana nan takardar a gurina. Aha, da Allah ku tashi zaune kaji.
Ai haka.
Tashi, tashi mana. Sannan babu gaira babu dalili ka bullo mana ta bayan gida. Ka ɗebo mutanenka, amma waɗannan in ma yanzu da lura da Sabo Bakin Zuwo gwamnan Kano ya san da wannan Malam Muhammadu ɗin nan majabaki, wallahi tallahi da irin mukamin ma da zai bashi sai ya fi na Nasiru.
Ai haka.
Nasiru mukamin mai aka bashi?
Kun muka sha wahala.
Wannan su suka sha wahala. Gashi lokacin da za a naɗa Sabo mutum ya fi 300 wanda yake masa da lasifika ana zikiri. Ya je gidan Malam Aminu, Malam Aminu kansa san shi, sabon ma ya san shi. Amma kaji wanda bai sha wahala ba ta faɗi ga sassa ya ɗebo almajiransa su Mudi Salga. Wai shi zai dinga karatu ina habaici. Wai mu kuma za a ce wa muna tsogumi. Uwar kama ba sai mun mata tsogumi ba. Billahi lazi inda za ta fito nan gidan duniya ta dawo daga Zabainawa, wallahi sai mun mata tsogumi. Waye kai a nan ƙasar? Bakon banza, bako ne kai. Billahi lazi mu ko duk ɗan garin nan ƙarya ke shi mu baki ne.
Wannan.
Ƙarya kuma yake shi iyayen mu. Uwa ta ma nan Kano aka haife ta.
Allah kiyaye ka.
Kuma a gaya mu wanda muke gwagwarmaya wani nuna uwa ta isha na aka haife ta.
Ai haka ina.
Samu Bakin Zuwo mahaifiyarsa ana aka haife ta.
Lallai.
Mahaifinsa ana aka haife shi. In ka isa kana ƙaunar Sabo Bakin Zuwo, kai mai ƙaunarsa ne. Mutum aƙalla dai mutum ya fi 500 wanda ya tara gidan gwamnati. Dan me bai kawo mahaifinsa addu'a ba? Ai mahaifinsa yana lahira. Na Saba Kizo ka ce ai fatiya mana da salatul fati, ko ka ce ai fatiya da irin kasidunku da kuka rubuta, kuka maganganunku a ciki, ku ce Allah ya ji kan mahaifin Sabo Bakin Zuwo, amma ba ku yi ma addu'a ba. Sai Allah ta shi riko, Allah ta shi riko. Daman ba shi ta shi ya ba shi ba, sai kuma ki ta shi riko. Kai zo Allah je ka, an yi walƙiya mun ga golanka. Wani addu'a za ka yi mar bayan mutumin da ya gwagwarmaya Sabo Bakin Zuwo da manyan mutane, ya yi gwagwarmaya da mai digiri 3.5, ya yi tsit, ya yi gwagwarmaya da saiwali, da jirgin sama aka taho ana saiwali, wani ma a Mandawari, tsakanin Mandawari da Kankarofi akwai mutum ya fi 500 wanda ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, ana rantsuwa wallahi wallahi Kano sai wali, wallahi sai wali. A waɗannan kuma su kuma wancan ɓangaren na ya nono suka dinga surutu sai awo awo awo, uwa ka zai wa awo awo awo, ai ga awo nan.
An san jawo awa ɗauɗe.
A malam Sabo ma ni ne Sabo ma wallahi magana wani bazan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malamin da yake Kano in ya zo yake zai zuga nuna bambanci, wallahi na sa aka mashi. Banda godewa Allah mai zai
Ina karta kenan.
banda godiya ga Allah. Amma waya ɗaya ba waɗansu waɗannan almajiran mu ne. Hada wani mutum a nan fage yake, wani ba sakwace Abdullahi ma ba iya ba, ishe Abdullahi ma an menene yake kya
Abdullahi.
Abdullahi. Ka san duk ba sakwace ba ishe Abdullahi. Da wuya saman da ya daɗe a Kano sai dai ce Abdullahi. Ina nan wani mai wata hula yadda ka san an budda daga cin kwa bilahi jalla.
Yanzu akalla sab a kaina hawan gwamna ɗin nan mutum ya fi 100 wanda ya je wajensa ya ɗaure ni. Yanzu ana rawi haka za a bashi. To ya za a yi min? Haka za a banne, yaya za a yi min? Na farko dai ni ba na neman mukami kamar yadda Nasiru ya dinga nema, kuma gurinsa Allah bai cika mar ba. Yanzu abin da yake bukatuwa sabon zai ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da zai nema gun sabo alƙalin alƙalai garan da kadi shi yake nema, ko kuma ai maka kamishinan malamai. Wannan duk ba mu kibaye ma mata'ul hayatud dunya shekara nawa zaka yi? 60 au 70 akalla mai za ma ka shekara 400. Me za ka yi? Dan an shekara hudun ba san kuma abin da Allah zai ba.
Na sai Allah.
Shanin yan siyasa kar ka ce za ka soki wancan kamar wannan. Eh, da ba rimu ba ne. Wa yake zaton ma ba zai hau? Kai ke rimu ne zai koma. Rimu ne zai koma. Amma Allah da ya juyin na tsakanin bainar kafuwan nuni sai ce saba ne. Ba irin sukan da bai ba. Mutumin da bai da karatu ko kabara bai iya ba, bai iya fatiya ba, wani ma ya zo ya fatiya.
Wannan gidan rediyo.
Eh, jindile yake ya zo ya fatiya, in ya fatiya ya kai yanka shi. A harbe shi bayan ko sabon ya san fatiyar. Mutumin da zai Qur'ani su uku. A nan jirgin dake. Da abokan karatunsa so uku saba ya sauke Alqur'ani. Izu 35 ne a kansa, siyasa ta ɗauke man hankali. Daman can shi mutum ne mai ƙwaƙwalwa. In ma digiri 28 ne da kai, in ma aljani ne kai, billahi lazi kwa bugar sabo, tun da yake sun buga da yan zubar. Ya je Jamus sun buga da manya-manyan yan majalisar Jamus. Kan ƙwaƙwalwa ba ilimin ba ne, ni ilimin ne da ni. Ba ni ba digirin ilimin ne da ni ba. Amma waɗannan masu jaridun, wai wannan wace ake wai daga Bagadada ya zo da wani littafi da Abdulkadir ya bari.
Ko Shehu Dan Fodiyo.
Ko Shehu Dan Fodiyo mujaddadi, wannan da sarkin Sokoto zai ji sharrinka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, takobin da ya baka na ƙarya mai tsatsan nan, wallahi da ya ƙwace. Wai ko Shehu Dan Fodiyo mujaddadi bai samu wannan littafin ba. Haka ya kawo da shi tunda sa mai Kamar barza girman sa.
kamar barsa.
Sama tudun sa fiye da akori kuran nan faran nan. Ina ruwanmu, mun san duk ƙarya aka tara.
Allahu akbar.
Mu kuma duk Kano ban da malami ba wanda ya koya min karatu. Wanda duk yake taɓa koya min ba sun ni arama a nan Kano in dai ba ubana ba ƙarya ke da karatu na ka gani kowaye. Saboda ka ba wani malami a gabana illa liman take, sai na ga malami da yake tsoron Allah, sai na ga malami da yake sunnar manzon Allah. Amma duk wani jarababban malami a garin nan ma buga da shi kuma ƙarya yake roƙi Allah ya ruwa. Ko a kyau.
Allah kiyaye ka. Ayatullah. Allah kiyaye ka. Ayatullah. Ayatullah.
Ka ce ba a sa hula karan gwangwance. Ko daga kabari ka fito na samu na sa hular ka. Kuma ka sa tawa ka kasa bacci.
Ayatullah.
Banda ni din wa zai sa wa hula wannan Allah. Wa Malam Ahmadu.
Ai ba wancan na ɗauko ba ai.
Da daren nan ba. Ni inda ran nan ci ba na sa ba.
Ai ba wancan ba ne.
Eh, na sani ai. Ya wannan ga da ta kai.
Ai wancan ba na.
Eh, ai ga da ta kai.
Ai sai lokaci lokaci ne.
A'a, na sani ai.
Ai sai lokaci lokaci.
Wannan mutane zai gawa waɗansu ne da na sani.
Ai ba na fitowa da shi.
To irin wannan wahalar da ya sha a NEPU ta dawo PRP, Malam Muhammad Majabaki, inda saba ya sani ba sai kira shi ya alheri ba. Billahi lazi. Ko motar nan gaba tsini ba tsini ya bashi. Wallahi tallahi kuwa. Kaji wannan kawai ya gani ta faɗi ga sassa, ya je ya ɗebo ƙarfi da ƴan mata, wani gindinta ma ya rikodan nan, kafira fasashiya, an dafa ana kiran wai Abdul Qadir. Kuma aka ƙare taron kaf bai wa mahaifin sabo addu'a ba. Ai ya kamata a tuna da mahaifi, mu muke wa mahaifinsa addu'a. Alhaji Malam mijin yawa, muke cewa Allah ya gafarta masa, Allah kai rahama kabarinsa, shi ma Allah ya cika da imani. To sannan kawai kai ka taho ta ba daga sassa, kawai ka aike sai ina ne, sai ina ne, an zo an haɗu har da cewa ai jari, ai jari, gidan gwamnati za mu. Ha! Allah mun gode ma, mutum ya fi dubu wanda samun albarka, mutum ya fi 20,000 A garin nan wanda ya san wannan mutum lamarinsa babu Allah, ya fuskanci duniya ne kawai, sai baka abin da zai baka, illa iyaka ya maka alƙalin alƙalan ba iyaka ta gidan me yake ce mu ba ruwan sai wa mai ma addu'a mu ce Allah sai ya riko ba da almajirai za ka daure ba, za ka daure in daudu ne, ba zai daure in daudu ba. Billahi allazi la ilaha illa wanda yake kusa da Nasir Kabara, dan Allah dan manzon Allah in san ka kai min tambaya ko kuma kai magana. Mu kwaru ne mu da dauri mutumin da aka daure shi a kalba aka yi tsakanin arna tsirara. Mun zauna gurin masu cin maza, mun zauna gurin masu cin mutane su kama kunnen ka kiri-kiri gadan-gadan, billahi za su cinye ka.
Ayatullah.
Ga su tsirara tun babu gado, sai ka ɗaga bargonka in ka kaɗe sai ga kuɗin ciwo 500.
Subhanallah.
Billahi lazi tambayi malamin nan a kalba har shi kansa wani mutum ya zo ce dan me waɗannan ai sai mutu ba ma an kai mu da mu dawo ne, ai dan mu mutu ne kuɗin cizo. Billahi lazi hatta gadan da aka kawo sannan aka yi wani ko ya ce kar a yadda aka yi kuɗin cizo a cikin garu sai dai a ƙasa saboda shafan da suka yi.
Ah. Kare.
Kar wanda ya kashi a tsugune sai a zaune. Muka ji mu musulmi ne, iyayenmu suna tila kashi a tsugune, babana tila kashi yake a tsugune, uwata kashi take a tsugune, ubanka kashi yake a tsugune. To ne ka faɗa ubana garan faɗa ubanka kai ma.
Ayatullah.
Uwarka kashi. Dalla! To ashe kuwa shadidun alaiha tarku ma ta ta'awwadu. Tarku ma ta ta'awwadu. Barin abin da zuciya ta saba, abin da ka saba, a ce ka bar wannan abin shadidun alaiha, wannan mai tsanani ne gurin dubura. Ta kashi da ta saba ta tsuguna, tirrrr, a ce wai a zaune abin da baka gada ba.
Na ba zai ba ai.
Ama malam, to sai nan ka san su a kurkukun ba ruwan su da ganduroba, ba ruwan su da yaji, a'a su ne suke wa kansu hukunci. Akwai alkali wanda ake shari'a, akwai 'yan sanda a cikin su ba. To nan akwai wani yaron bai fi wannan ba, ana ce masa Zubairu, sai yana jin kashi sai je ya tsugune. Sai leƙo shi wannan ɗin mai duba gurin sai gani a tsugune. To sai zo ga babban alƙalin sai ce ya ga daga cikin Hausawan nan yaron nan ya yi kashi a zaune a tsugune. Sai alƙalin ya ce to ya sanya shi shara da ɗaukar kashi da share gilas na gurin kwana 7. Sai Malam Usman ya ce kaji kaji abin da aka yi malam. Na ce na alƙalin, na ce kira mun shi, kira mun shi. Sai na ce kai wannan yaron mu ne, ya kai ka san wato mu al'ada mu ai ka zauna a sabon gari, ka san kashi a zaune muke isha'a a tsugune ne ko Hausawa ne da kuma dan ya zo nan sai canja eh a zaune har ka ce wani abin nan. To ni ba ni na ganki ba, ga wanda ya ganki, saboda haka na riga na yanke. Na ce ko ka yanke ka yanke a banza wallahi billahi lazi har mu tashi daga nan gidan mu ba barayi ba ne, mu kuma ba wani laifi muka yi ba, ba komai ba. Sharrin malamai ne ƴan uwanmu suka sa Audu Bako dan ƙarfin gwamnatinsa ya rarraba mu, haka suke son sabon ya mana. Duk wani wanda yake son kan wani ya mana wani abu, Allah kibiyar Allah sai ta zace a kansa, kowaye a nan ƙasar, billahi la ilaha illa huwa.
Ba haka.
Saboda Allah ta'ala ya san inda muka fuskanta, kar ka ji tsoron kowa. Wala ta shi gairullah wa ham ibadahu wa rahmatuhu zuhuran liman huwa rahim. Me ya ga tsoron ɗan adam mai kashi wanda zaka mutu kwanan nan? Ba za ka kai ba wallahi.
Ba haka.
Mutumin da ya kar 89 ba ka tsoron Allah, baka daina cin mata ba, baka daina cin maza ba, baka daina ƙarya ba, baka daina iya shege ba, baka daina gulma ba, ya za ka roƙi Allah ya ruwa? Ubanka ne Allah? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura lokacin da ta zo gurin Annabi Muhammadu, qul huwallahu, kabaran maka ne.
Ayatullah.
Kabaran magane suka tare Muhammad Rasulullahi, suka ce yin ubangijin nan naka wani iri ne ne? Mu namu wannan azurfa ne, wannan dinare na zagulla, Ubangijinka na azurfa ne? Ba mu labari ma. Ubangijinka na dinare ne, Ubangijinka na tagulla ne? Annabi ina tsaye suna wannan kalmar sai tsuguna, haya amin Allah, dan kunyar Allah.
Allahu Akbar.
Dan kunyar Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsuguna.
Allahu Akbar.
Sai ga mala'ika Jibril ya taho da ƙulhu Allah. Allah ce ɗebi mala'iku 25,000 su raka ta. Mala'ika 20,000 ne ita ita. 20,000. Duk samun mai samun mutsiyaci, da wanda zai samu da kwaɗo a kududdufi, da wani shege da zai kamo kifi irin ƙaton nan ya tsafi, bari mu ga malakani. Kai yake yi da shi da almajiransa ta zaɓi mutsiyata, sai taimaka tsafi, sai taimaka sammu, bari mu gaya ma sammu. Maganin sammu. Mala'ika 25,000.
Na'am.
25,000 su ne suka rako wannan ƙulhuwan lahu ɗin. Ta zo gurin manzon Allah. Ishe ƙul gaya musu. Allahu samad. Qul huwa Allahu ahad. Gaya musu Allahu ɗaya ne. Allahu samad. Allah mai biyan buƙata. Lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da uwa kenan, bai da uba, bai da mata, wala sharika, bai da abokin tarayya, bai da waziri, wala nidda wala nidda, bai da kishiya. Shine Allahu samad, lam yalid wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahu Akbar.
Babu wani wanda ya kama da Allah ya ce kai kaga wani babba yadda Allah yake aiki haka shi ma yake yi, babu shi. Wallahi lam yakun lahu kufuwan ahad. Babu wanda yake wani aiki, ko kun gani?
Babu.
Wanda ce gashi ina aiki irin aikin Allah. Yanzu banda aikin nan Allah ne mai aiki, ya saba zai ci zaɓe. Amma da aikin Allah ya zo kansa yaya? Masu digiri 3.5 suka dire, suka huta. Sai wali a jirgin sama ya zo da wata ya takarda haka. Fur yara da manya da matan aure duk garin nan ba wanda bai gani ba. Sai wali, sai wali, wallahi, wallahi sai wali, ya har ma kage wa sabon. Sai sabo ka dogara ga Allah. Wani ba wai yanzu nake zuwa wajensa ba. Ayo ka tambayar ma, billahi la ilaha illa huwa, ba nake zuwa wajensa ba. Daman can ni haka muke tare. In ka kai tsogumi na ba zai ɗauka ba. Ni ma ka ɗauko tsogumin ba zan ɗauka ba. Amma yanzu ya wuce tsogumin. Sai dai ka yi ma a daki. Shi wannan ba tsogumi yake mar ba, da ya ga ta faɗi gasa za ka ga inda ya ɗebi mata. Aka tafi, haka sai da ya mar. Ana ta karatu, ayan nan kullum ajata. Malam, wannan aya sai ka ce dan sabo aka yi ta. Da ko ba a jamar ita. Eh, inda Allah ke ce shi ke ba da mulki. Ina jin Mudi Salga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yo ai kafin ka faɗe ta.
اللهم مالك الملك.
Ina zuwa. Kafin ka faɗe ta sabon ya santa. Sabon ya santa saukar Qur'ani a durumin dage. A nan malamin sa yake. So uku ina sauke Alƙur'ani. Ya samu hadda izu 35 saba bakin zo. Allah da ikonsa ina ɗan shekara 16 siyasa Aminu ya janye shi. Da yanzu hafizin Ƙur'ani ne. Siyasa ce ta danna karatun. A wani yana cewa bai iya fatiha ba. Kuma rannan karatu ya tashi. ‘Yan bandiri su za su yi karatu. ‘Yan Mudi Salga wani baza golo yake ina ƙara wani kumburi bayan kai ma ka tsufa. Billahi lazi. Eh, yana wani malam Salga har ya tafi lahira ko kobo bai bari ba. Dan tsoron Allah, Allah ji kan malam Salga.
Amin.
Billahi lazi. Duk manyan malaman nan su malam Tijjani Allah ji kansa a gun malam Salga sai ya karatu. Lokacin da nake zuwa gun malam Salga, ka duba tsohon Mudi Salga, babana ina kai ni, wallahi ina dan ƙarami.
Ina alƙari'atu, shi ko ina alhekumu. Wa tsere wa wani? Ni nake alƙari'atu, shi kuma ina gajere ne. Mudi da gaira alhekumun takasirin ina da karatu mun san haka. Amma oho, sai za a karatun Sabo Bakin Zuwo ya sami mulkin kai ka bashi mudin. Sannan za a dinga wai Allahumma, uwa ka ce Allahumma, wasu duka ka ce kuma sannan Allahumma ya santa. Kuma shi kansa lokacin da aka ce Sabo Bakin Zuwo 7,771 Sabo way. To Allah ku tafa mu. Saboda ka san shi wannan dan tabo ne. Billahi lazi ba zagin da bai sha ba wallahi kan tabo. Wajen yan santsi na nan kwana jaba da gidan PRP ba abin da ba ya ma ba wannan. Amma ka ji Nasiru jiddadin yana gidan gwamnati wajen Rimi a wannan lokacin. Allah kawai san irin alherin da ya mar, filaye ma wajen uku ya bashi. Ni Rimi ya kai ni Maka. Alhamdulillahi, ni ba butuli ba ne, ni ba kaza ba ne, ki goge bakinki. Ba kuma zan zaga ba. Ya ce a bani menene fili ƙato da Dokta wane ne? Dokta Kabiru. Da shi ba ni na nema ba. Gwamnan ne ya ce a kirawo ni. Ina zaune aka ce gwamna ina neman ka. A nan ne magariba.
Ba shakka.
Na zauna, na zauna, na ce kai zan tafi. Billahi lazi. Wani ya ce a'a, dakata dai. Wani babba ya ce mala ai baka tafi ba. Dan da ya ce ka zo. Ai alheri ne. Sai ya ɗauko fam ya ce gashi nan, a je a ciki. Hatta kuɗin da za a biya, gwamnan Rimi ya ce ni zan biya. Dokta Kabiru i dinga murna, yana cewa malam mu ni almajirinka ne. Tantani kaza kaza, tun ina yaro nake zuwa wajenka. Kaza kaza, yi mun bayani, ko mene shi, madalla, madalla. Sai mi ce to ai sai a je a bashi GR. Ka san GR ɗin nan, inda za a, da na same shi, sai in kasa su biyu. Kashi ɗaya in sayar 400, jaka 400, in ya so ragowar in gina. Saboda ina da iyali, ina da yara, ina da komai, mu shiga mu yalwanta. Da yake santsi santsi ne, in dai ba iya tafiya kai da shi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba cewa kake la haula wala quwwata ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ubanka limamin Kano ne sai ka da kai. Billahi allazi sai ka faɗi. Ana nan, ana nan, mutanen nan. Gwamna ya ce an baka, na ce ba a ban ba. Aka ce je in dinga zuwa wajen wane ne? Jan Sabe. Waye Jan Sabe? Eh? London Shobe. Haba masu ba da filin nan. Eh? London Shobe.
Allahu Akbar.
Na je, da na je dai sau uku sai na ce to, ni ba zan iya ba fa. Irin wannan wahala ban saba da ita ba. Sai na ɗora Malam Idi. Wato kai bari kan ja ma dogon zance, aƙalla a taƙaice mun wata 6 ban samu filin nan ba. Duk lokacin da Allah ya sa muka sadu da gwamnan nan, sai gwamna ya ce, ya malam fili? Dan ce wallahi har yanzu. Aka kirawo Dokta Kabiru. Dokta Kabiru ya kalla rabu yanzu ba bashi filin da nake bashi ba. Irin ga fada. Yace ai ina jin dai saboda dan canji nan da aka yi ne wani bature aka sa a ciki menene menene. To bature in bai san shi ba, ba Hausawa guda. Gwamna ya ta faɗa. Yace ai yanzu na ɗau waya, waya ma yi mara yanzu. Yace yanzu na ɗau waya na abin nan. Shikenan. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Sai na ga Malam Idi ya zo. Ransa a ɓace kamar matarsa ce ta mutu wacce ta iya gado. Eh, ka san matarka ta mutu. Da matarka ta mutu mai iya gado, gara uwarka ta mutu. Allah wallahi. Uwarka, uwarka ta mutu man. Za ka hau, duk jaraba ka za ka hau uwarka ne? To ga matar da za ka hau ka shakata.
Ka tafi Rimin Gado, ka zo ka hau gado ta dinga yawo da kai, ana wani haka da kai. Jalla! Ya ce wallahi malamin nan ba ƙaramin shaki ba ne. Kowa ka ce shakiya. Ga shaki shan da tijo ana maki da ina rawa. Ni da nan iya gado kenan. Eh, akwai mata irin wannan. Akwai matar da kuma da ka san akwatin nan har ka gama tana nan shin kamar mabuga kafira. Dan wani ma murje murje da za a yi ma ka dan ji daɗi ka huta, a dinga dan shafa bayan ka haka da dan kunnen ka ana taba gemun ka. Ina sai ka rantsa da Allah daga lahira ta dawo tana nan shin. Jalla
Wala.
Jalla
Wala.
Jalla A karɓo lemu mana.
Wala.
Da tsara jinin da nake kuma lemon da za su yi min na naira ba zan sa mutanen annabi su yi mun ba. Ko kai ne mutanen annabi ko da kuke karɓewa kuna gabatar da takarda. Kowa yake sa annabi zo jefa wa takardar nan. Dan an jefa wa takardar sai a zuba a leda. Dan an zuba a leda aka daure sai gida. Shi wannan babbar bare yana Allahumma tusiyar mulka. Kai, amma yau ƙasar ɗin na kai, ƙasar ɗin na wuce naira 2. Ba ku da hankali wallahi. Haba.
Gobe zan kai shi a buga.
Kai. Ka kama ɗaya fa. Haba malai, wannan bayani da aka yi malam, wannan ƙasar mutum ina da ko ba ƙasar ko da ba ka saya ba ka dora aka. A buga. Eh, a buga a taimaki mutane da shi. In kwano ka bugo jama'a amfani za ta da shi. Wallahi kuma ka yi ƙoƙari baka rufe komai ba. Eh, ai garan mutumin nasu ake yabo.
A gyara nake.
Eh, ai garan shi wannan dan tako ne. Mu ko ba taɓan, ani ba ɗan tako ba ne. Ina, ni ba ɗan santsi ba ne. Santsi? Ani na ga santsi. Ban gama ma zance ba fa. Na tsaya ne akan ga da malam Idi ta wurin saɓace. Kamar a ce matarka mai iya gado, to shine kuma iya gado ya kwashe na nuna ma, da an ce iya gado, wanda ba sai aure ba sai ce, to me iya gado? To kaji, kana can kana taɓin annan ɗakin ka yake. In ɗaki ko a fili kake sai ta kyahur kai wallahi. Ana wani cewa da kai, ana wani haka da kai. Bilahi lazi, ko kuma ta rabu da kai ɗin ta riƙe kunnen ka kana kai, kai wani haka, ko mai malanta ka, bilahi lazi, sai daga wani haka da kai. Jalla! Ya ce lalle malamin nan ɗan disko ne, uwa ka ce ɗan disko. Yau ba sai na ga malam Idiran zaɓa ce ba burtak. Ya ce malam an samu fili. Na ce, sai an samu fili. Na ga turan ka ɓace. Ya ce abin ne ba daɗi wallahi. Santsi ya kusa ya kashe ka. Ba ma ya karya ma ƙafa ba. Na ce kashe ni me? Ya ce a nan duk sharrin malaman nan ne. Wallahi malam. Ce a nan wali mai aduwa. Kaza akwai wani guri in ka za ka ba hanyar ka tafi goron dutsen nan, to akwai wani guri da ake cewa wali mai aduwa. Kakan kakan mutum bai san lokacin da ake binne mutum a nan ba. Billahi lazi.
Kakanka kafin ma Wali Mai Addu'a ki bayyana, kan Wali Mai Giginya kai, inda Nasiru yake zuwa ake taka kabari in